Ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Na'am malam.
Na malam, kai maganan hayaki.
Na'am.
Malam, to yanzu mafi yawancin masu ruƙuya, ko in ce mafi abin da masu fi dogara da shi shine hayaki fiye da ma karatu.
Na'am. Haka. Duk yana daga cikin kurakurai. A sabuwar taba ta Sarimul Battar sai da ya kawo waɗannan abubuwa ya jan kunne a kansu. Asalin hayaƙi ɗin hanya ce daga cikin hanyar korar aljanu da shaiɗanu. Hanya ce daga cikin hanyar wargaza asiri, amma ta 'yan tsubbu da bokaye. Saboda haka ba hanya ce ta shari'a ba. Abin da ya faru jama'a, sai mun zo karantar da littafin Sarimul Battar ɗin, insha Allah. Zan ware wata kanta a makarantar nan, zan fito da littafai nau'i biyu. Nau'in farko su ne littattafan ruƙuya ingantattu, sannan zan fito da littattafan 'yan tsubbu, da littattafan matsafa, da littattafan bokaye. Ba don komai ba saboda zan rinƙa maganganu ne ishara a kai. Za ku ga cewa abubuwan akwai inda suka yi kama. Allah ya sa ku kiyaye. A lokacin da nake karantar da Sarimul Battar ɗin a muciya, sai da ne wasu bayanai waɗanda yanzu ka je ka samu gashi nan an sa asidina guda uku ko huɗu. Da zai ce maka kaga wannan turare ne ka je kai hayaƙi, to ka tabbatar da cewa ɗan tsubbu ne. Don haka ku yi ƙoƙari ku kiyaye. Dole ne a kiyaye ƙa'idojin musulunci don a yi abin Allah ya karɓa. Na malam. Alaikum salam.
Ce ina fahimci bayanin malam kusan da aka yi daga baya.
Na'am.
Yanzu dukkanin wani magani da za a bayar da shi a matsayin hayaki kenan bai halasta a sunna a yi amfani da shi ba kenan.
Na'am. Na'am. Kwarai da gaske. Bayanin kenan. Duk wani magani da za a ba da shi a matsayin hayaki. Tare da cewa in ka tafi kana bincike sai ka ga suna bayyana cewa na daga cikin illolin hayaki ma yana cutar da kwakwalwar ɗan adam. Kenan yanzu ko da ba ana magana cewa asalin shi daga ainihin 'yan tsubbu ba ne, shi kanshi hayaki yana cutar da kwakwalwar ɗan adam. To balle hayaki ne na wani sinadari mai zafi ko mai ɗaci ko makamancin haka. Don haka ya saba ma sunna. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Kamar yadda na ce, ku samu wannan littafi Bid'ul Mu'alijina bil Qur'an, bidi'o'in masu yin magani da Qur'ani, da littafin Burhanu Shar'i fi Ithbati Sar'i wal Mas na Malam Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Athari. Ku samu waɗannan littafai ku karanta. Sannan ga Silsilatul Ahadith Sahiha a cikin mujalladanta na ƙarshe, wurare daban-daban. Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ƙarshen rayuwar shi da al'amarin nan ya fara haɓaka, sai ya rinka fitowa yana bayani dangane da munanan haɗurra waɗanda masu ruƙuya suka ƙirƙiro. Haka nan Allamatul Jazira bin Baz, Allah ya gafarta musu. Waɗannan malamai suna daga cikin masana waɗanda wannan matsala ta fara haɓaka a ƙarshen rayuwarsu, suka yi ta faɗakar da musulmi game da haɗari da sharrin wannan abu. Akwai malamin mu Profesa Malam Ali Nasir Al-Faqihi daga Jami'ar Islamiyya, ya rubuta littafi sukutun da guda wanda a lokacin har ya ba Dr. Abubakar Birnin Kudu ya fassara shi da Hausa. Ban sani ba ko ya samu damar fassara shi. A ciki ya bayyana ruƙuya da kuma bidi'o'in ruƙuya. Akwai Muzakkiratun fil Aqida wadda ake rabawa da karantarwa a wurin daura, wadda shi ma wani malaminmu ne Professor Suhaimi ya ainihin yi ta, ya bayyana ka'idojin ruƙuya da kuma bidiyoyin ruƙuya. Ku je ku karanta waɗannan abubuwan. Abin yana da alaƙa da imani, yana da alaƙa da aƙida, yana da alaƙa da mutunci,